Sunana Fatima Yahaya Magume. Ina taya duk al'umma, ina taya mata, 'yan uwana mata gaba ɗaya na duniya murnar zagayowar ranar haihuwan shugaban matan duniya, Sayyidatun Nisa'il Alami, Sayyida Fatima alaiha salam. Kamar yadda muka sani, rayuwar Sayyida Fatima alaiha salam abun koyi ne gaba ɗayanta, tun daga haihuwarta har zuwa, daga haihuwarta zuwa ƙuruciyarta zuwa aurenta har zuwa komawanta ga mahalicci. An haifi asalin an ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya azurta shi da Sayyida Fatima alaiha salam ne domin ya share mishi hawaye, wato ta zama fansa a gare shi, saboda kafin haihuwar Sayyida Zahra alaiha salam, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi idan an haife su sukan rasu. So daga baya sai Allah ta'ala ya bashi Sayyida Fatima don ta zama fansa a gare shi. Wannan samuwan Sayyida Fatima alaiha salam shine asalin fansa ga dukkan matan duniya, saboda kafin haihuwar Sayyida Zahra alaiha salam abin kunya ne ma ga namiji mutum, ko da matar shi bata taɓa haihuwa ba, idan ta haifi mace yakan zama abin kunya a gare shi har ya binne ta da ranta, saboda shi yana ganin wani abu ne ya samu wanda yake abin kunya kuma abin gori a gare shi. So bayan samuwar Sayyida Fatima alaiha salam sai ya zama cewa wannan duk ya kau, har mata, 'ya'ya mata ma sun samu wani 'yanci wanda da ba su da 'yancin rayuwa a doron ƙasa. To bayan haka Sayyida Fatima alaiha salam ta taso cikin kulawa da tarbiyya na gidan annabta, gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta taso da tausayi, tana taimaka ma mahaifinta, tana tausaya mishi. Kamar za mu ga a tarihi, Sayyida Fatima alaiha salam idan mushrikai suka gaya mishi maganganu masu zafi ko na izgili ko kuma suka yi mishi wani wulakanci haka, ita Sayyida Fatima alaiha salam takan zauna ta kwantar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da rai, da takan kwantar mishi da hankali haka. Har ma akwai wani kissa da ya zo cewa Sayyida Fatima alaiha salam akwai wata rana yana ibada, yana sallah, mushrikan Makka suka je suka samu abunan rubabben mahaifin raƙumi suka sa mishi akan shi. Sayyida Fatima alaiha salam ta je ta cire mishi wannan mahaifin raƙumin, ta goggoge mishi, ta babbashi magana, ta bashi haƙuri. To kaga kenan wannan yana nuna mana cewa Sayyida Fatima ta taso yarinya ce mai tausayi da biyayya ga iyayenta, kuma ta taso da addini wanda yake idan muka duba yanayin yanda muke suturan mu, tarbiyyar mu, rayuwar auren mu gaba ɗaya, rayuwar mu gaba ɗaya koyi ne ga Sayyida Fatima alaiha salam. Saboda idan muka koma a ɓangaren zamantakewar rayuwar aurenta, za mu ga cewa zama ne idan mace tana takama da wani soyayya ko kuma wani biyayya na aure ko wani abu kula da 'ya'ya, tarbiyyar 'ya'ya, Sayyida Fatima alaiha salam ta wuce nan, saboda ita ta samu tarbiyya ne daga maɓuɓɓuga. Saboda haka nan za mu ga cewa kamar rayuwar zaman aurenta da Imam Ali alaihi salam rayuwa ne wanda yake rayuwa ne na zaman aure, kuma rayuwa ne kamar wani makaranta ne ga al'umma gaba ɗaya. Sannan idan aka koma ga tarbiyya, tarbiyya ta ba Sayyida Fatima alaiha salam ta ba 'ya'yanta tarbiyya wanda har yanzu mu matan duniya ita ta koya mana tarbiyya, kamar yadda ta koyar da, kamar yadda muka gani a rayuwanta haka. Sannan idan aka koma kamar infaƙinta, wato sadakanta da tausayawanta da kyautanta haka, Sayyida Zahra alaiha salam ita wani samfur ne gare mu matan duniya gaba ɗaya, wato wurin sadaka haka. Har ma idan muka tuna akwai wani kisa da ya zo akan sarƙa da Sayyida Fatima ta ba da sadaka, wanda sarƙan ta zama fansa ga bawa, ta ‘yanta bawa, kuma ta ciyar da miskini, sannan kuma ta bayar da ta zama guzuri ga matafiyi. Sayyida Zahra alaiha salam ta kasance takan fifita buƙatun maƙwabtanta fiye da buƙatar kanta, don saboda koyaushe takan ce maƙwabci kafin gida, maƙwabci kafin gida. Sayyida Zahra alaiha salam ta kasance tana yawan takan saurari matsalolin mutane, ko da takan saurari matsalolin mutane haka, ko da ita ba ta da abun, ba ta da, wato ko da akwai matsalan, kamar in na ce matsala ina nufin matsalan kamar babu haka, Takan ɗauki dukkan abin da take da shi gaba ɗaya, ko da iyakan abin da take da shi ne, ta ba wanda ba yi da shi. So abin da na kawo wannan point, idan ka duba rayuwar Sayyida Zahra alaiha salam, duka gaba ɗaya abin koyi ne kuma abin sha'awa ne, saboda Sayyida Zahra alaiha salam ita ta kai mu mata matsayin da yanzu muke ciki. Amma abin takaici, abin baƙin ciki, abin takaici, sai zama cewa ita Sayyida Zahra alaiha salam ɗin nan da ta zama ta koya mana tarbiyya, da kuma yadda za mu tarbiyyantar da 'ya'yayenmu, da kuma yadda za mu zauna a gidajen aurenmu, da kuma yadda za mu zauna da maƙwabtanmu, da yadda za mu ba da sadaka ga miskini. Sai zama abin takaici, mu mata da yawan mu an sa mana wani makari, kamar misali an sa mana wani shinge akan sanin wace ce Sayyida Fatima alaiha salam, wanda yake ya kamata a ce duk wata mace, duk matan duniya, a ce in akwai wanda suka san tarihi, to ya zama cewa sun san tarihin Sayyida Zahra alaiha salam. Amma abin takaici, ba mu san wannan, ba mu san wace ce Sayyida Zahra ba, wanda in aka tambayi yaro ma, aka tambayi yaro ko babba, wani lokaci manya ma ba su san wace ce ita, dai kawai sun san Sayyida Zahra 'yar manzon Allah ce. Wani lokaci zaka ji ana 'yar ma'aiki, 'yar ma'aiki. To 'yar ma'aiki, wace ce 'yar ma'aikin nan? Kawai za a ce ai Fatsima ne, wasu su ce Fatsima ne, ko kuma su ce Fatima. So kaga abin takaici, wannan abin takaici ne, ya zama cewa wadda muke koyi da rayuwanta gaba ɗaya, wanda sanadiyyanta mu muka sami 'yanci mata, sai ya zama cewa ba mu abu. So da yawa a wurare, wasu wuraren sun wa'inda suka san Sayyida Zahra alaiha salam sukan ɗauki ranar haihuwar Sayyida Zahra da matuƙar mahimmanci, sukan ɗauki ranar haihuwanta da matuƙar mahimmanci, har sukan yi walimomi, sukan yi bukukuwa, maza sukan ba matayensu kyaututtuka, sukan ba su kyaututtuka da sauran abubuwa, sukan sabunta musu abubuwa, har ma akan fitar da wasu abubuwa a ce sai ranar haihuwan Sayyida Zahra. Kuma mata da yawa na san a inda suka san Sayyida Zahra ɗin, sukan, kamar misali mace tana so ta burge mijinta da wani abu, kamar misali ko ta yi sabon kaya haka wanda ta san cewa zai burge haka, ko wani abu dai mai mahimmanci, to takan yi ƙoƙarin ta aje wannan ranar, sai ya zama cewa rana ne na musamman, wato albarkacin Sayyida Zahra alaiha salam, sai ya zama cewa ta yi wani abu wanda za ta burge mijinta ko kuma za ta burge wasu waɗanda take tare da su albarkacin Sayyida Zahra. Amma mu da yawa nan ba mu san wace ce Sayyida Zahra ɗin ba. Saboda haka ina kira ga matan duniya gaba ɗaya ya zama cewa mun raya wannan rana na haihuwar Sayyida Zahra alaiha salam, wanda take gudan jini kuma tsokar fiyayyen halitta, wanda Allah ta'ala ya yi duniya, ya yi lahira, ya yi komai da kowa domin shi. Ina ƙara taya iyayenmu da 'ya'yayenmu da kuma ƙannenmu maza da mata da samuwar Sayyida Zahra alaiha salam.